مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na nawa ne ga wata? Wane wata?
Na Bature.
A ba na Bature nake magana ba. Yawwa, insha Allah 14 ga watan kalanda na musulunci, miladi, abin hijira kenan, shekara 1446, muna watan Jimadal Ula, wanda wannan muhadara shine darasi na 33 da muke gabatar a wannan masallaci na Mus'ab bin Umair da yake Alaba Rago, Abuja. Muna cikin littafin Lulu wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan. Za mu tashi shafi na 61. Idan littafin da ke irin wanda ke wajena ne, ban sani ba dai kila. Kuma zai zama babu na 32, babu ghaslul mani fi thawbi wa farkihi. Haka za babin da ke maganan wanke maniyi a jikin riga da kuma kankare shi. Dan mun kwana a babin rade, hukumul baulur rade, at-tiblur rade wa kayfiyat ghaslihi. Wato yadda idan ƙaramin yaro wanda ake shayar da shi, wanda bai so cin abinci ba, yana shan nono kadai, ya maka fitsari, abin da musulunci ya tanada a kai cewa ba za a yi faruwa ne, amma idan mace ce to wankewa za a yi. To yau hukunci namu babu mu shine bayani akan wanke maniyyi da kuma kankare shi a jikin riga idan ya zuba ko a jikin wando. Na farko, menene matsayin maniyyi? Najasa ne ko ba najasa ba? Ba na za ku ce ba, mai matsayin shi? To na farko dai abin da malamai suka tabbatar ittifakan, maniyyi dai ba najasa ba ne, saboda da shi aka halicci dan adam. Idan mani a jikin rigar mutum ya bayyana, abin da zai kawai sai ya kankare in ya bushe, ko kuma ya wanke, ko bai wanke ba ya sallar riga ta yi, dan da mani da majina nafsu shay, hukuncin su ɗaya ne. Amma kun san ya zo a cikin littafin Ahalari ya ce man ra'a fi saubihi maniyan ya bisa la yadri mata asabahu iktasala wa salla ma qabla min akhir nawmihi. Abinda shi Sheikh Abdurrahman Al-Hadari ya faɗa kenan. Idan mutum ya ga maniyya a jikin rigarsa kuma maniyya a bushe, bai san lokacin da ya same shi ba, to zai je ya wanka kuma ya kirda don lokacin da wannan manin ya same shi duka sai ya sake sallah gaba ɗaya. To amma da ittifaqan mani ba najasa ba ne, tunda Allah maɗaukaki ya ce hal ata ilal insani hin min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin naftali. Kaga an halicci dan adam daga maniyi, sannan kuma ayoyi da dama sun tabbatar da kasancewar shi maniyi ba najasa ba ne. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqa. To da sauran ne ayoyi da suke tafiya wanda suke tabbatar da ce dai mani ba najasa ba ne. Dan haka inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin naftalihi faj'alnahu sami'an basira. Ayoyi da dama sun tabbatar da, sannan kuma Allah ya karrama dan adam da bai zai yi a ce asalinsa ba najasa ne. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahr. Kuma bayan wannan kuma shi da shi aka halicci annabawa da waliyai da mutanen kirki. Sai wani bawan Allah suna ta gardaba da wani shehi akan maganar maniyi najasa ne ko ba najasa ba. Sai shi malamin sai ya shiru bai ce komai ba. Dan yana ta kawo dalilai na cewa dai najasa ne. Ɗayan kuma ya shiru ya manta da shi. Aka ce aka maka Allah ka ce to ya zan yi da shi? Ina ƙoƙarin raba shi da abin da dole sai ya kai kansa a cikin shadda, ya kai kansa toilet. Ina cewa ba najasa ba ne, shi kuma yana ƙoƙarin ya najasar da kansa. Mani ba najasa ba ne. Saboda kuma hadisi za mu karanta, za mu ji dalilai da suke nuna cewa mani dai ba najasa ba ne, ta yadda Allah maɗaukaki ya halicci dan adam, shi da shi da majina hukuncin su ɗaya. Idan ka wanke dan tsafta yayi, in ka kankare yayi, in ma baka kankare ba dai yayi. Kamar yadda zaka ci tuwo miyan kuka da hannu, kaga in ka wanke hannu ka abin nan. Yanzu da zaka ci to ka je kai sallah da wannan miyan, ai sallan ka tayi. To amma in ka wanke kaga zai yi kyau. Haka in ka ci farfesu in baka wanke hannunka ba ma dai yayi, amma in ka wanke kaga shikenan.
To wannan shine matsayin wanke shi maniyi din da rashin wanke shi. Wanke shi dai tsafta ne, barin sa kuma ba laifi ba ne. Mala ce babu ghasl maniyyi fi thawbi wa farkihi. Hadisu Aisha radiyallahu anha, sa'altu Aisha, sa'alat Aisha radiyallahu anha an al-mani yusibu thawba فقالت كنت أغسله من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيخرج إلى الصلاة وأثر غسل في موضع بقع الماء. Wannan hadisi na farko a cikin hadisi na 165, hadisin Aisha Allah ƙara mata yadda, ta ce na tambayi manzon Allah dangane da matsal maniyi yusibu thawba, wanda zai samu tufafin riga ko jallabiya ko zane. An tambayi Aisha kan wannan kadiya, fa qalat, tace kuntu aksiluhu min thawbi rasulillah, so da yawa ina wanke shi daga rigar annabi. Fa yakhruju ila salat, kuma ya fita zuwa masallaci, wa athadul ghasli fi thawbihi, ga alamun inda na wanke din a rigar annabi, buqu alma, a inda ruwa ya daushi daushi gashi ina kallon sa. To da wannan suka ce ai maniyi najasa ne, masu da'awar cewa maniyi najasa ne. Sai aka ce me yasa? Suka ce to me yasa ta ce ta wanke shi? Sai aka ce to ai wankewar baya nufin cewa najasa ne. Akwai abubuwan da za a wanke shi ba najasa ba ne, kamar yadda zaka ci abinci ka wanke hannu, ko kuma wani abu da ke da alaka zaka ci abinci ka wanke kwano ko ka wanke cokali, baya nufin idan ka ci ka ci najasa. Kuma akwai ruwayan ma da take cewa tana kankare shi a jikin rigarsa, kuma yanzu ma ta wanke, kuma ga alamunsa ana gani inda aka zuba ruwan, ga alamun maniyin a jiki, kuma ya sallah da shi. Saboda wani ya wanda dai shi maniyi ba najasa ba ne. Wannan wankewa da aka yi wankewa ne na tsafta, in ma ba a wanke ba dai yayi. Saboda haka don shi maniyi ba daga cikin, ba kamar maziyi ba ne ko wadiyi, wanda shi maziyi shi asalin najasa ne, kuma za mu karanta hukuncin sa nan gaba insha Allah. Amma dai duka ittifaq ulama arba'ata mazahib duka mani ba najasa ba ne, wannan kuma shine zance mafi inganci. Akhrajahu al-Bukhari kitabul wudu babu ghusl al-mani wa farqihi wa ghusl ma yusibu al-mar'a. Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi magana akan arwala da kuma babin da ke magana akan wanke maniyi idan ya zuba da kuma kankare shi da kuma irin wanke abin da ya samu ruwa a wurin. Wannan shine qadiya akan shi asalin maniyi. Duk wanda ya tambaye ka maniyi ba najasa ba ne ittifakan, idan mutum ya wanke shi yayi daidai. Idan ka karanta a wancan qadiya na mai ahalari, wannan wani magana ne daban wanda zai iya yiwa su ba su tarar da wannan hadisin ba, ko sun karanta hadisin ba su gane ingancinsa ba. Duka wannan malamai da muke gani a wayannan arba'atul mazahib din mai malaman nan irin su Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ibn Hanbal da sauran abin nan, dukkan su ba wani wanda ke magana da ra'ayinsa. Saboda ko da mutum ya faɗi ra'ayinsa, idan ya ga hadisin manzon Allah ya kabbar ra'ayinsa ya kama hadisin manzon Allah, domin alqawlu ma qala rasul. Babu najasatu dami wa kayfiyati ghaslihi, sai kuma bayani cewa akan abin da ya shafi jini da kuma najasarsa. To shi kam jini shi ma dai iri-iri ne, akwai wanda yake najasa, akwai wanda yake ba najasa ba. Akwai jinin ɗan adam, akwai na dabbobi, dabbobin kamar rago, akuya, tunkiya da kaji da zabbi da kuma irin sauran irin ƙananan ƙwari kamar a ce sauro ko irin jinin irin kuɗin cizo da sauransu. To menene alaƙar su da irin wannan babi da za mu karanta? Domin ya ce jini kaɗai ya yi shiru, wato yana bayani yadda za a wanke jini. To sannan ɓangaren ɗan adam kuma akwai jini na jijiya wanda yake fita a cikin jijiya, shi asalin jijiyar, wato idan mutum ya yi rauni za ga jini yana kwarara, to wannan jinin ba najasa ba ne. Kaddara ce jini ko da na wani datti ne a jikinka, ko da ce jini ya zama miki, to don ya ɓata maka riga ko yana zuba, wannan ba kira shi najasa. Ta iya yawa lokaci ko a ce mutum kamar kana sallah ko wani ya faru akan ka jini na zuba, wannan ya tabbata daga cikin ɗaya daga cikin sahabbai wani yana gadin masallata bayan manzo Allah sallallahu ya bashi umarni da ya riƙa kula da abokanin gaba kada ya bacci. To sai gada ya zaman banza gwara ya aikin kirki, sai ya tashi yana nafila. Ashe abokanin gaba sun hango shi daga nesa, saboda haka su suka auna shi da kibiya.
Kawai sai gefen kunne. Jini yana malala a jiki kuma yana sallarsa, har manzo Allah ya farka ya gan shi. To kaga wannan kenan. Sannan kuma in ka jinin dabba, shi ma dai baya ba abin nan ba ne, ba najasa ba ne. Ba yi ba mamaki kana aikin fawa ga jini, ka yanka rago ko ka yanka tunkiya ko duka ko ina jini ya zuba, bai hana ka je kai sallah da wannan rigan, sallah ta yi. To amma akwai ɓangaren jini dan adam wanda yake na najasa, shine kamar jinin haila, kamar jinin haihuwa, kamar jinin wanda ke na nifas. To wannan ɓangaren dukansu jini ne. Shi ma ɓangaren abin din akwai jini da ke haramun ne, kamar irin jini wanda ke gudana. Shi yasa musulunci ya ce mu yanka, domin da zaka ci dabba ba a yanka ta ba, to wannan cututtukan da ke jikinta a likitance a musulunce, yankan hikimar da ke cikin wannan jinin da yake zuba, duk wani cutar da ke ciki ya abin. To idan ka ci wannan dabbar ba a yanka ta ba, duk wani cutar da ke jiki zai saura kuma zaka ci. Shi yasa akwai masu tara wannan jinin saboda rashin kuɗi ko kuma talauci ko kuma rashin mutunci ne ko lokacin jahiliya, sai a tara wannan jinin a cikin baho ko ƙwarya. Idan ya gama zuba, idan ya ɗauki minti kamar awa ɗaya zai daskare, sai ya zama kamar nama. To idan ya kwana biyu ma sai a riƙa soya shi kawai ana ci. Kila duka nan kun ci jini ba ku sani ba, dan kai kana tafiya bakin titi kaga ka eh to ga katon tsiriyan an samu shi faka faka ce 250, kai kana ganin a haka ce a zare maka guda huɗu. Ka san mutum da san banza, kai baka san ko mene, kai kaga tsiri ya faka faka ce baka yanta ne, sai ka ce a bani guda huɗu ko guda biyar, kai ce kana rufe ido kana cin jini, kai baka sani ba. To wannan haramun ne, amma kuma shi jinin ba najasa ba ne ba. To saboda haka idan aka ce jini ɓangare ɓangare, kamar jinin sauro, kamar jinin kaji, duk jinin dabbobi gaba ɗayansa kowanne ba najasa ba ne. Amma jinin haila shi kam najasa ne qat'an, da jinin nifas shi kansa najasa ne kamar da makaranta nan gaba. Don haka malai ce baban najasar jini da yanda ake wanke shi. Hadisu Asma'u qalat ja'at imra'atun nabiy alayhi salatu wassalam, wata mata ta zo wajen manzon Allah alaihi salatu wassalam, fa qalat tace ra'aita ara'aita ihdana, ba ni labari ɗaya daga cikin mu mata, nahidu fi thawbi, muna yin haila a cikin riganmu ko a cikin mayafi, jinin haila yana zuba, kaifa tasna, idan mace ta ga haka ya za ta yi? Kawai ta aka waye gari a hijabin ta ga jinin haila, ko a riganta ga jinin haila, ko gajeren wando ga jinin haila. Kala sai manzo Allah ce ta hutuhu, za ta kankare shi. Bayan ta kankare, summa taqrusuhu bil ma, sai kuma ta wanke shi da ruwa, wa tandahuhu, kuma sai ta cuɗa wajen wankewa din, wato salli fi, sai ta yi sallah da shi. To ka ganin jinin haila ne kadai, jinin haila, nifas da jinin haihuwa, kowanne idan ya samu riga, ko riganka kai, ko riganta ita, ko hijabinta, to na farko za a kankare shi dan ya bushe. Kankarewa an rage masa ƙarfi ne, sannan kuma za a wanke shi. Wajen wankewan za a cuɗa ko ina a tabbatar da ya fita. Idan aka yi ƙoƙari, in ma akwai abin da za a sa na fitar da datti, kamar irin wani kemikan da zai fitar da shi, ya kamata a ce an kau da shi. Amma idan aka yi iya ƙoƙari bai kauce ba, to wannan ɗin ba zai cutar ba, kamar da hadisi zai tabbatar ana. To da ka dan ka ga jini a jikin riganka, ko jininka, ko jinin wani abu da abin nan bai zama najasa. Amma na haila wanda muka ambata yanzu da kuma na haihuwa, to duka ana kiransa ainihin wato najasa. Wannan hadisi kuma da muka karanta yanzu, akhrajahu al-Bukhari, kitabul wudu, babul ghusl ad-dami, babin da ke magana akan wanke jini. To yanzu abin da muka fahimta a nan shine maniyi ba najasa ba ne, darasin mu na farko. Duk irin yanda ya zama, ko na mace ko namiji, ba najasa ba ne. Amma jini ma najasa ne ba najasa ba ne? Wanne ne ba najasa ba? Shine wanda muka yi bayani, jinin rauni na jikinka ko jinin dabbobi, kowane iri ne ba ya zama najasa. Amma jinin haila, jinin haihuwa, to wannan kamar najasa ne ittifaqan, dan mun karanta hadisi yanzu. Babu li dalili ala najasatil bawli wa wujubil istibra'i minhu.
Wannan babu zai bayani akan dalilan da ke nuna najasar fitsari, shine bauli, da kuma wajibi ne a wanke shi. Duk irin yadda fitsari yake kawai najasa ne. Na ƙaramin yaro ne kaɗai wanda bai kai ga fara cin abinci ba, shi kaɗai ne aka ce wannan babu laifi a yayyafa ruwa. Idan mace ce jinjira ɗin kuma sai a wanke. To kaga wannan yana tabbatar mana da qadiyat daban-daban. To ga abin da hadisi ya ce, hadisi Ibn Abbas qala marra an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi qabaraini. Hadisu Asma mun karanta wannan ko? Marra an-nabiyyu alaihi salatu wasallam bi qabaraini, manzo Allah ya shuɗo kaburbura guda biyu, ya wuce akan kaburbura guda biyu, hanya ta bi da shi ya kabari guda biyu. Fa qala, sai ce innahuma la yu'adhibani, wa'annan kaburburan guda biyu ana masu azaba. Wa ma yu'adhibani fi kabirin, ba wai wani babban laifi suka yi ba, ba laifi ne na shirka ba ko na shangiya ko na caca ko na zina, ba shi ba ne. Laifi ne wanda inda an kwatanta shi da sauran laifuka ba wani laifi ba ne. Yace amma ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, fa kana la yastanzir min al-bawli, baya kula da fitsari. Idan ya je fitsari rabi a hannu rabi a wando. Za a ga mutum da wayansa da hankalinsa baya zuwa fitsari sai ya matsu. Kafin ya je gidan wanka a guje, idan aka yi rashin sa'a wannan wajen cirewa abin da zariyan ta ɗaure shi, sai ya gana fitsari a cikin wando. In mata cire kafin ya fitsarin da ya rabi a hannunsa rabi a wandonsa. Ko kuma ya je wajen fitsarin a yi fitsarin a tsaye, ya dira a ƙasa ko a fako ko a tayis ko a bango, rabi yana dira saura yana fantsama a jikin rigarsa ko a jikin wandonsa. Ba fitsarin ba ne tsaye illa ɗin, a'a ka yi shi akan tsakiyar bango ko tsakiyar fako ta yadda zai dawo maka. Amma inda za ka yi fitsari a cikin gota ko a kwata ko a wani bola haka inda fitsarin zai je car ko a ruwa, wannan babu laifi. Idan misali ka shiga gidan wanka, kun ga gidajen wanka duk ina akwai tiles. To idan ka ga babu yanda za ka yi sai ka yi fitsarin a tsaye, to ka yi ƙoƙari ka yi shi a bango yadda zai sauka, kuma ka tabbatar da idan ya sauka din ba zai zo ba a jikin wandonka ba. Idan kuma akwai wani abu da ke kusa, sai ka a taƙaice dai ka kiyaye, ba fitsarin ba ne laifi a tsaye. Tunda kaga waɗansu gidajen wanka, waɗansu wuraren ta cikin gari za ga an yi ɗan ƙaramin kofi gwargwadon tsawon mutum ta yadda za ka yi fitsarin a wurin saboda ƙazantar wurin, wannan babu laifi. A illan fitsari a tsaye shine ka mai da shi al'ada kullum, ko baka kula kai shi a bango, abin a fili fako ya riƙa dira. To ire-iren su ne manzo Allah ya ce ana yi masa azaba. Ɗaya daga cikin su kenan. Ɗayan ana yi masa azaba saboda wannan. Ya ce wa ma yu'azzibani fi kabirin, ba wai wani babban laifi ba ne ba, a'a kawai dai fa kana la yastamtir min al-bawli. Wa amma al-akharu, amma ɗayan dama su biyu ne, fa kana mishi bin namima, shi kuma yana yawo da annamimanci. Ya ce wani yayi kaza, ai wani ya zage ka, ai wani ya ce ma kaza, in ya je waje wani ya ce wai mai haɗa ka da wani ne kuke laifi kaza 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 kaza. To su biyu ne yake ma azaba, kamar yadda manzo Allah ya tabbata. Manzo Allah yana gama wannan, summa akhadha jaridatan ratabatan, sai ya ciro na ganyen dabino. Kaga jarida da larabci aka aro da turanci ko wani yare. Idan asal suka ce amsa aka ce jarida saboda a wancan lokaci su larabawa suna rubutu a jikin wannan ganyen, irin ganyen dabino mai faɗi, sai a ciro ana rubutu a ciki. In za a kai takarda ko za a kai sako, to a jiki ake rubutawa. Kafin a samu cigaba a riƙa rubutawa a jikin itace takarda. Ai takarda ai daga baya ma ya zo. Da can ana rubuta ne a jikin irin za a sare itace hakan nan, irin bawon itace sai a ɗan rubuta. Ci gaba ya kai sai ana amfani da wannan ganyen dabino, to shine jarida. Sai manzo Allah ɗauko waɗansu ganyen dabino guda biyu, fa shaqqaha nisfaini, ya raba guda, ya raba biyu, fa ghadala fi kulli qabarin wahidin, sai ya dasa kowane kabari ya shuka ɗaya nan, wannan kabarin ma ya shuka ɗaya. Kalu suka ce ya rasulullah, lima fa'alta hada, me yasa kai wannan, me hikimar wannan? Mun ga dai kabarin nan guda biyu, kayan ko dabino kuma ka saka a jikin kowane ɗaiɗai, me hikima? Manzo Allah ya ce la'allahu yukhaffifu anhuma ma lam yaybasa, na saka wa'annan dabinai ne ɗanye Ba mamaki Allah zai sauƙaƙa masu azaban da ake masu matuƙar bai bushe ba, kafin ya bushe. To duka duka awa nawa zai ya bushe? Ana yi musu azaba, amma an dasa wannan dabino ganyen a matsayinsa na ɗanye, idan ya bushe kuma za a ci gaba da yin masa azaba kuma. Kuma idan ka duba wancan lokaci mutanen Makka dai irin yadda rana take da sahara, ko abu ɗanye ne zai zo ya bushe. To kun ga musulmi ya kamata mu kula wajen fitsari. Kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana haji, komai ya tafi daidai, sai ga ne maka azaban kabari saboda ba kula wajen fitsari. Kuma wani idan ya je fitsarin ba zai tabbatar da fitsarin ya gama zuba ba, yana miƙewa sai wani abu ya dawo. Shi yasa ake son idan ka je fitsari, bayan ka gama fitsari kuma ka zuba ruwa a al'auran naka, ka saka ruwa ta yadda ko da ka ji wani abu daushi ya zo, to wannan ruwan ne. In ma wani abu na fitsari ya dawo, to wannan ruwan ya tafiyar da shi. Don haka a galibi azaban kabari, kamar yadda manzo Allah ya ce, wayannan mutanen guda biyu ne. Shi kuma annamimanci